Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan shiri na labaran Al-Ihsan TV da ni Yusuf Abubakar Ibrahim. Ga kanun labaran. Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wani gagarumin aikin soji a jihar Neja. Gwamnonin jam'iyyar APC sun yanke shawarar gudanar da babban taron jam'iyyar a watan Fabrairu mai zuwa. Hukumar Jami'ar Tarayya da ke Lafiya ta tabbatar da sakin ɗalibanta guda huɗu da aka yi garkuwa da su. Ga labaran bi da bi. Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wani gagarumin aikin sojoji a jihar Neja, wadda ke ci gaba da fuskantar hare-hare da 'yan fashin daji da kuma gyauran 'yan tada kayar baya na Boko Haram da ta ce suna tserewa daga yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas. Mai magana da yawun shugaban ƙasar, Malam Garba Shehu, ya ce a wani umarni da ya baiwa hedikwatar tsaro ta kwanaki kalilan da suka wuce, Muhammadu Buhari ya buƙaci sojoji su mai da martani mai ƙarfi ga batutuwan kashe-kashe da sace mutane don neman kuɗin fansa a jihar ta Neja. A saƙonsa ga gwamnati da al'ummar Neja, Shugaba Buhari ya kuma jajanta musu kan matsalolin tsaro na baya-bayan nan da aka fuskanta. Mai magana da yawun shugaban Najeriya, Malam Garba Shehu, ya shaida BBC cewa manufar wannan gagarumin aikin soja a jihar Nejan shine matsalar tsaro da 'yan fashi na daga cikin dalilan da ya sa gwamnati ta ɗauki matakin. Malam Garba ya ƙara da cewa bayanai sun nuna cewa 'yan fashin dajin da ake fatattaka daga jihohin Zamfara sun fara kwarara jihar Neja. Gwamnatin jihar ta tabbatar hatta 'yan Boko Haram sun ƙetaro tare da fakewa a dazukan da ke jihar Neja. Saboda haka wannan abu ya damu shugaban ƙasa, don haka ya ba da umarni mai ƙarfi a je dazukan a kuma fatattaki waɗannan mutane, kuma da yardar Allah za a ga abin da zai biyo bayan wannan gagarumin aiki. Garba Shehu ya ce tuni aka fara wannan aiki, domin dama nan take shugaban ƙasa ya ba da umarnin a fara, tuni mayaka da jirage na sama suka fara wannan aiki. Ya ƙara da cewa rashin layin sadarwa na daga cikin dalilan da bayanan ba sa fitowa kan halin da ake ciki. Gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki sun tashi daga taron da suka yi a daren Lahadi a Abuja tare da yanke shawarar ci gaba da gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa a watan Fabrairu. Bayan gwamnoni 20 da suka halarci taron da ya gudana a bayan rufe ƙofa a masaukin gwamnan jihar Kebbi da ke gundumar Asokoro, Abuja, da daddaren Lahadin, an kammala taron ne da misalin ƙarfe 11 na dare. An ce gwamnonin sun rabu kan ko za a ci gaba da gudanar da babban taron a watan Fabrairu a canza shi zuwa wani lokaci. Taron shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kebbi, Abubakar Atiku Bagudu, ya ce ƙungiyar ta amince da amincewar Gwamna Buni da wasu gwamnoni biyu a kwamitin tsare-tsare na musamman na riko, Abubakar Sani Bello da Boya Oyetola. Ya ce gwamnonin sun kuma amince da ci gaba da gudanar da babban taron ƙasa da aka shirya gudanarwa a watan Fabrairu, sai dai bai bayar da takamaiman ranar ba, yana mai cewa CECPC za ta tuntuɓi sauran masu ruwa da tsaki don daidaita dukkan mukamai tare da bayyana ranar da ta dace. Hukumar gudanarwar Jami'ar Tarayya ta Lafiya ta ce ɗaliban makarantar huɗu da aka yi garkuwa da su a ranar 13 ga watan Janairu, waɗanda suka sace, sun sako su. Shugaban sashen yada labarai da hulɗa da jama'a na makarantar, Ibrahim Ibrahim, ne ya bayyana manema labarai a ranar Lahadi a garin Lafiya. A cewar kakakin jami'ar, an sako ɗaliban ne a yammacin ranar 15 ga watan Janairu. Ya ƙara da cewa Farfesa Shehu Abdulrahman, mataimakin shugaban jami'ar, ya bayyana godiya ga gwamnatin jiha da sauran jama'a bisa gudunmawar da suka bayar da addu'o'i da kuma goyon bayan da suka bayar a wannan lokaci ga jami'an tsaro da suka ɗauki matakin da suka ɗauka a kan lokaci, wanda ya sa aka dawo da ɗaliban cikin gaggawa. Sakamakon da aka sako ɗaliban, an duba lafiyarsu kuma an gano dukkansu suna cikin ƙoshin lafiya cikin gaggawa.
Ya yi kira ga ɗaliban da su kwantar da hankulansu su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum a harabar jami'ar guda biyu a ciki da wajen cibiyoyin karatun. Masu sharhi kan lamarin siyasar dai na tofa albarkacin baki a kan takunkuman karya tattalin arziki da Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, da takwarta ta Ƙungiyar Harkokin Kuɗi ta Afirka ta Yamma suka ƙaƙaba Mali da yammacin ranar Lahadi. ECOWAS ta yanke shawarar makwabtan ƙasashe su rufe kan iyakokinsu ta ƙasar Mali tare da ƙaƙaba mata tsauraran takunkumai saboda jan ƙafar da take yi wajen gudanar da zaɓuka bayan wani shirin miƙa mulki na tsawon shekara ɗaya da rabi. Haka kuma ECOWAS ta amince da rufe dukiyar ƙasar Mali da ke jibge a babban bankin ƙasashen Afirka ta Yamma tare da dakatar da duk wata hulɗa da gwamnatin ƙasar, sai dai ta kayayyakin lafiya da sauran kayan buƙatun rayuwa da suka wajaba. Mamman Sani Rufa'i, mai sharhi kan harkokin siyasa a Jamhuriyar Nijar, ya shaida wa BBC cewa baya jin waɗannan takunkumai za su yi tasiri kai tsaye ga Mali, wadda dama can matsaloli sun yi mata yawa, sai dai ya ce duk da hakan ƙasar za ta ji a jikinta. A Birtaniya, jaridun ƙasar na ci gaba da sharhi kan yiwuwar ficewar Firaministan ƙasar Boris Johnson daga wannan mukami nasa. Ana sa ran 'yan majalisu, kama daga masu goyon bayansa da masu adawa da manufofin gwamnatinsa, za su kada ƙuri'ar yankan ƙauna, wadda hakan zai tilasta masa miƙa takardar murabus. Hukumar bincike ta musamman da aka kafa na ci gaba da aikinta don gano gaskiyar lamarin tun bayan da aka gano cewa firaministan ya keta dokar ƙasar Birtaniya tare da shirya liyafa a wani lokacin da bai dace ba, musamman lokacin da cutar COVID-19 ke barazana ga rayuwar al'umma, kuma haka kuma da tare da shirya tarurruka, biki ko makamancin haka. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar suna fatan ganin ya sauka daga mukaminsa na firaminista, yayin da wasu ke hasashen ficewar firaministan zai yi wuya a wannan lokaci na COVID-19 da zai ba su damar shirya wani zaɓen cikin kwanciyar hankali. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta ce ƙarin mutum 301 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar ranar Lahadi 16 ga watan Janairu shekara ta 2022. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu a jihar Legas tana kan gaba. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Legas tana kan gaba inda take da mutum 175, sai Ondo mai mutum 42, sai Osun mai mutum 23, sai Rivers mutum 21, sai Nasarawa mai 16, sai kuma Oyo mai mutum 8. Sauran su ne Gombe da Kaduna, inda kowace daga cikinsu take da mutum 7. Akwai kuma haka kuma sai babban birnin tarayya Abuja da jihar Kano masu mutum ɗaiɗai kowannensu. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 250,929, amma an sallama mutum 224,052 daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar cutar ta corona kuwa ya kai mutum 3,103. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na shirin aikawa da tayi kan golan Paris Saint-Germain Keylor Navas, sai dai ƙungiyar ta Faransa na son ɗan wasan mai shekara 35 ɗan ƙasan Costa Rica ya yi zamansa. Ɗan wasan tsakiya na Manchester United Donny van Beek mai shekara 24 ya yi watsi da tayin koma Newcastle saboda matsayinta na baya-baya da take kai a teburin Premier Ingila. Newcastle ɗin dai na ƙara samun nasara a ƙoƙarin da suke yi don ɗauko Diego Carlos, ɗan wasan Sevilla mai shekaru 28. Chelsea na son ɗaukar Layvin Kurzawa, ɗan wasan baya na Paris Saint-Germain mai shekara 29, amma a matsayin aro. Southampton na tattaunawa da Chelsea kan sayan Armando Broja, Ɗan ƙasar Albania mai shekaru 20. Ɗan wasan gaban Barcelona Ousmane Dembele na iya komawa Manchester United ko Juventus ko Chelsea, amma da alama Bayern Munich ba ta da damar samun ɗan wasan mai shekaru 24. Leicester City na shirin rabuwa da Youri Tielemans, ɗan wasan tsakiya mai shekara 24. Arsenal na son ɗaukar Tielemans, wanda ke da saura wata 18 a kwantaraginsa da Leicester. Masu saurare, ƙarshen labaran kuka saurara daga nan tashar Al-Ihsan TV.